Da'awar salafiya ko, wallahi in kai rago ne ko, to kama tuba. Shigowa kama laifi ne, ka tuba kawai. Don haka na zo muku da wannan littafin, gashi, Ara'ul Imam Albani at-Tarbawiyya. Zan karanto muku wasu nasoshi ko yau ko gobe lokaci ya bayu. Albani yake cewa na farko sai ka sadaukar da kanka, jikinka, dukiyarka, buƙatarka, ka gabatar da ita a bisa buƙatar, ai ka gabatar da buƙatar ka, buƙatar addinin al'umma, buƙatar tafiyar, buƙatar da'awa a bisa taka buƙatar. To gaskiya ko, duk wani saurayi da ke da'awar salafiya yana cikin wata ƙungiya, yana yaudarar kanshi ne. Don duk wata ƙungiya an kafa ta ne da sunan za a yi wa addini aiki, amma ƙarshe kowa ya newa aljihun shi ne. Inda za ku gane, ga masallacin ƙungiyarku za a yi sallar Juma'a, babu man fetur, liman yana da miliyan 50 a account, a cikin gidan shi yana da 100,000 cash, amma sai aiko cewa a yi marmaza jama'ar da suka zo a nemi taimako. Wallahi ƙarya ike, ba dai da'awar salafiya ba, amma yana da'awa dai sunan da ya sa mata. Da'awar salafiya is about sacrificing every aspect of life. Duk abin da kake da shi a rayuwa, Annabi ya sadaukar, Abubakar ya sadaukar, Umar ya sadaukar, Uthman ya sadaukar. Kuma za ka sadaukar da abin da shi ne kake buƙata. Lan tanalul birra hatta tunfiqu. Ana matuƙar buƙatar makaranta, kai kuma kana matuƙar buƙatar gida, sai ka ce ga gidanka nan ya zama makaranta, ka ci gaba da zama gidan haya. Sai dangin ka je a haɗo maka tsofaffi, kai hauka kake yi? Eh, yan Izala sun yi maka asiri, sabon gidan za ka tare ka ɗauka ka ba su, kai ka ci gaba da zama gidan haya. A wani addini aka taɓa yin haka? Sai ka ce addininmu ba addininmu ɗaya da ku ba. So wallahi jama'a, da'awar salafiya ko, wallahi ku kiyaye. In ya zama ɗan Shi'a yana cikin gidan shi, za a ce a kawo taimako, ya siyar da gidan ya kai kuɗin. Me yasa ba za mu tarbiyyanci ahli sunna haka a ƙasar nan ba? A ana tarbiyyar su ne da Shi'a da sunna, wace aka fara kafin kowace? Sunna. Amma har yanzu su 'yan sunna ba a yi tarbiyyar su yadda za su iya sadaukarwa ba. Ka je ka ga 'yan sunna suna da manya-manyan gidaje, 'yan Shi'a suna da gidaje na kaskanci da kaza, amma zai ɗauki kuɗin ya siyar saboda za a gina markas ɗinsu. Amma in ka sake ka ɗauki ₦50,000 a cikin miliyan 100 da kake da shi, sai a tattaro maka dangi, wasu tsinanin tsofaffi tun daga ƙauye su zo su zauna. Kai kana hauka ne? Yan Izala za su yi maka wayo? Hauka kake yi? To ya kamata kowanne ya san cewa sai ka gaya wa danginka matsayinka a wurinsu da matsayin da'awarka, su san cewa da'awar ta fi su, ta fi kowa, ta fi ka kai kanka. Amma ba haka ba, ana cikin tafiya sai ga wani ya goce. Me yasa? Wata matsala ta faru, tsofaffi sun taru, an ce kai kana hauka ne? Kana hauka ne kai? A wallahi da'awar sai an sadaukar. Kuma duk ƙaryar banza ce ake karanta wa mutane da ake cewa Abubakar ya yi kaza, ƙarya ce? Usman ya yi kaza, Talha ya yi kaza, Zubairu ya yi kaza, ƙarya ce ko gaskiya? Gaskiya ce. Oh, to kuma muka ce da su muke koyi.